Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49. Masu saurare, Assalamu alaikum. Da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun mayar da martani kan ikirarin Trump na bayyana shugaba Zelensky da mai mulkin kama karya. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce ya anshi jerin sunayen gawarwakin da ya kamata Hamas ta miƙa masa a yau Alhamis. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin tsaron ƙasar domin amsa tambayoyi kan zargin cewa USAID na samar wa ƙungiyoyin ta'addanci kuɗaɗe.
Biri ya kama da mutum, don kwanan nan ma kaga yadda Boko Haram suka taso mana, suna kashe-kashe, suna amfani da wayansu na'urori wanda ma sojojinmu ba su da shi.
To yau ce ranar adalci tsakanin al'umma da aka ware domin yaƙi da rashin adalci. To ko ya girman matsala a Najeriya?
To, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina yawan mutanen da suke cikin talauci a duniya. Kuma wannan rana ta fi mai da hankali akan batun talauci domin babu zaluncin da ya wuce talauci.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun mayar da martani kan ikirarin Trump na bayyana shugaba Zelensky da mai mulkin kama karya wanda 'yan ƙasar ba su zaɓa ba.
In a phone call, Sir Keir Starmer told Mr. Zelensky he was his country's
Wakilin BBC ya ce Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kira Mr. Zelensky ta wayar tarho, inda ya ƙara jaddada goyon bayan shi tare da bayyana Zelensky da zababben shugaban Ukraine, ya kuma ce yana da 'yancin ɗage zaɓe a lokacin yaƙi. Shugaban gwamnatin Jamus shi ma ya bayyana kalaman Trump da masu haɗari waɗanda ba su dace ba. Matakan da shugaba Trump ke ɗauka kan rikicin Rasha da Ukraine na ci gaba da haifar da fargaba a ƙasashen yamma. Shugaba Zelensky ya sake nanata cewa goyon bayan Amurka ga Ukraine yana da mahimmanci sosai. Ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa kan 'yan Ukraine da kuma haɗin kan ƙasashen yamma da kuma tsare-tsaren Amurkar.
Наша єдність – це те, що найкраще
Shugaba Zelensky kenan yake cewa abin da ya fi shine haɗin kanmu, kada makomarmu ta dogara ga Putin face dawo da zaman lafiya. Duniya na da zaɓi tsakanin zaman lafiya ko kuma Putin. A yau Alhamis ne ake sa ran shugaba Zelensky zai gana da wakilin Amurka kan rikicin Ukraine da Rashar. Yayin da yake ci gaba da ɗaukar matakan soke wasu tsare-tsaren gwamnatin Biden kan muhalli, shugaba Trump ya ba da umarnin soke kuɗin da ake ansa na cunkoson ababen hawa a birnin New York. An gabatar da matakin ne a watan Janairu a wani yunƙuri na rage cunkoson motoci, inda ake ansar $9 ga duk direban da ke son shiga wasu sassan birnin. Fadar White House dai ta yi maraba da wannan mataki. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. An gurfanar da shugaban Koriya ta Kudu kan zargin tada zaune tsaye, inda ya zama shugaban ƙasa mai ci na farko da aka tuhuma a gaban babbar kotun hukunta manyan laifuka. Ana zarginsa da yunƙurin ci gaba da mulki ta hanyar da bata dace ba bayan da ya yi ƙoƙarin kafa dokar soja a watan Disamba. Yoon Suk Yeol ya halarci zaman kotun, sai dai bai nemi afuwa ba. Shugaban ka iya fuskantar hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai.
Prosecutors who have prepared 70,000 pages of evidence pushed
Wakiliyar BBC ta ce masu shigar da ƙarar sun tanadi kundin shaidu mai shafi 70,000, suna kuma ƙoƙarin ganin kotu ta zauna aƙalla sau uku duk mako. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce ya anshi jerin sunayen gawarwakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su da ya kamata ta miƙa su a yau Alhamis. Hukumomi sun ce ba za su bayyana sunayensu ba inda suka fito, wato har sai bayan an yi masu gwaji a asibiti domin tantance su. Sai dai Hamas ɗin ta bayyana cewa gawar Shiri Bibas da yaranta biyu, ɗan shekara 4 da kuma ɗan wata 9 ne. Ana sa ran za a ƙara musayar mutum shidda waɗanda Hamas ta garkuwa da su, yayin da Isra'ila za ta saki ɗaruruwan Falasɗinawa a ranar Asabar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugabannin Turai sun yi kakkausar martani ga shugaba Trump kan kisan, wato kan kiran shugaba Zelensky na Ukraine mai mulkin kama karya ba tare da bari a gudanar da zaɓe ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi waya da Mr. Zelensky domin nuna masa goyon baya a matsayin zaɓaɓɓen shugaba na demokuraɗiyya a Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce, wato ya bayyana Vladimir Zelensky a matsayin mai mulkin danniya, wato bayyana shi hakan ba daidai ba ne ba, kuma hakan na tattare da haɗari. Ga Umar Sani Abdulmumin da ci gaban rahoton.
Ƙasashen Turai dai na ganin kamar duniya na kan wani siraɗi, kuma sakamakon wannan yaƙi zai shafi tsaronsu a tsawon shekaru aru-aru masu zuwa. Matakin Mr. Trump na sauya manufar Amurka kan yaƙin Ukraine da Rasha ya jefa su cikin damuwa da kuma makomar ƙawancen ƙasashen yamma. Shugaban na Amurka ya sake nanata caccakarsa ga shugaba Zelensky. A wannan karan ma cewa yake inda ya ga dama yana iya halartar ganawar da Amurka ta yi da Rasha a Saudiyya.
We're successfully negotiating an end to the war.
Ya ce muna tattaunawa cikin nasara domin kawo ƙarshen yaƙin nan da Rasha. Abin da nake iya bugun ƙirji shine Trump kaɗai ne zai iya cimma hakan a ƙarƙashin gwamnatin Trump. Za mu tabbatar hakan ya faru, ko shi kansa Putin ya amince da haka. Biden bai kyauta ba. Turai ta gaza wajen kawo zaman lafiya, sannan Zelensky babu mamaki hakan yake so. Yana son a ci gaba da tafiya a haka babu mamaki. Na rasa gane mai matsalarsa, amma dai kamar haka yake so ko? Ya yi takaicin rashin gayyatarsa tattaunawar da muka yi. Yana iya zuwa inda ya ga dama duk da cewa babu wanda ya gayyace shi. Shekaru 3 babu wani abu da ya na kawo ƙarshen wannan yaƙi. A wani saƙon bidiyo da ya saba aikewa cikin dare, shugaban Ukraine ya ce lokaci ya yi da ya kamata duniya ta yi zaɓi tsakanin marawa Rasha ko kuma goyon bayan tabbatuwar zaman lafiya.
Наша єдність – це те, що найкраще захищає наше майбутнє.
Ya ce haɗin kanmu shi zai tabbatar da makomarmu, rayuwarmu ba a hannun shugaba Putin na Rasha take ba, ko zaman lafiya, kuma zaɓi ne da kowa yake iya yi a duniya.
Майбутнє не з Путіним, а з миром. І це для всіх у світі вибір. І для найсильніших бути з Путіним чи з миром.
Su ma masu ƙarfin na iya zaɓi tsakanin Putin ko zaman lafiya.
Варто вибрати мир. І дякую. Я дякую всім за вибрати мир.
Ni dai ina ganin zaman lafiya ya kamata mu zaɓa.
І дякую.
Ina sake gode wa kowa da goyon bayan da muke samu.
Я дякую всім за підтримку.
Sauran shugabanni a Turai dai na ganin lokaci yayi na haɗin kansu da ɗaukar matakan gaggawa domin taimakawa Ukraine. Yayin da shugaban Amurka ke sake jaddada korafin cewa shugaba Zelensky ai yayi watsi da daftarin yarjejeniyar baiwa Amurka cikakken iko da albarkatun ƙasarsu a matsayin hanyar biyan su hidimar da ƙasar ta musu ta soji.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin tsaron ƙasar domin amsa tambayoyi kan zargin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID na samarwa ƙungiyoyin ta'addancin da suka hada da Boko Haram kuɗaɗe. Wannan na zuwa ne bayan ita ma gwamnatin Trump ta ce za ta gudanar da bincike domin gano gaskiyar ikirarin. Sanata Ali Ndume, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya ce daga makon gobe za su fara gayyatar shugabannin tsaron, ciki har da hukumomin leƙen asiri da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
To yanzu an samu ƙofar da za kamata a yi bincike, shine kudirin da na kawo, kuma sanata su gaba ɗayansu sun amince akan cewa a kira shugabannin jami'an tsaro da kuma lekan asiri da kuma ofishin mai ba da shawara ma shugaban kasa wato NSA, duka a zo a zauna da su asirce yadda ya kamata don a bincika shin wannan maganganun meye ne alamarsa, don anya ba akwai inda suke samu abun da ba za a samu a kasuwa ba.
To amma ana ganin cewa kamar kunna ce akan wannan magana, duk da cewa shi wannan ɗan majalisa wanda ya yi magana a can Amurka ana zargin da cewa ya saba yaɗa maganganu waɗanda shaci faɗi ne.
Eh to ai binciken ne kawai zai gano wannan ɗin kuma. Idan mun yi bincike, ai su America ma suna bincike, kamar yadda na gaya maka ne, a ce yanzu wanda kun san baya maganan da gaske ko kuma maganarsa ba tsayayye ba ne, amma idan ya yi irin wannan zargi ne, abu ne ya kamata a duba. Shine ma abin da muka ce a duba, in an dai kuma ba gaskiya ba ne, ai sai a fito a ce ai ba gaskiya ba ne.
To amma ka ce dama can kun ɗan yi ƙorafi akan irin waɗannan abubuwa, me yasa ba ku yi magana tuntuni ba sai yanzu?
Mun yi magana, mun sha yin magana, gwamna na ya yi magana, shugaban hafsan sojoji sun yi magana kamin wannan ma ya zo. Akwai sayin da muka samu cewa sojoji sun shiga, sun yi musu shiga ma don sun samu intelligent akan ma cewa ba ma suna ba su tallafi ba, suna ɗauko su ma su zo su taimaka musu. Kuma biri ya kama da mutum, don kwanan nan ma kaga yadda Boko Haram suka taso mana, suna kashe-kashe, suna amfani da wayansu na'urori wanda ma sojojinmu ba su da shi, tunda suna da attack drone, suna da sababbin motoci. Kwanakin baya da suka je suka kashe mana mutane a local government ɗina, da na je yi musu ta'aziyya, suna gaya min cewa mutanen nan suna da sababbin motoci, sa'an nan suna da sababbin bindigogi. Abin da nake cewa, to tunda gwamnatin America yau ma sun yi magana, Hukumansu da suke nan sun ce za su yi bincike kuɗaɗen da aka shigo da su Najeriya kuma me aka yi da su. Kaga wannan ci gaba ne don za a gano me yake faruwa.
To amma ana ganin kamar misali abin da ya sa ɓangaren Amurka ta mai da martani kila ya maɗiɗin da ake ta yi a shafukan sada zumunta ne, wanda yawanci ana yada bayanai waɗanda ba haka suke ba.
Ai wannan ba wannan ba ne kuma ai baka ga Scott Perry din ba ne? Ya zo ne ga wajen hearing yayi wannan magana fa. Ka gane? To za a ce ba zargi ne haka kawai sai mu mance da magana din?
To kamar yanzu wannan gayyata da kuka yaushe ne ake sa ran su jami'an
Sati mai zuwa, daga sati mai zuwa insha Allah za mu fara a kiransu duka su zo su gaya mana me suka sani.
To amma kuna da ƙarfin gwiwan cewa za ku samu wani bayani daga su waɗannan jami'an tsaro?
To ai ba mu sani ba.
Yin wani tasiri?
A'a, zai tasiri insha Allah. Ya danganta ga yadda muka ɗauke shi.
In har kuka samu waɗannan bayanai, wani mataki kuke shirin ɗauka?
A wannan ya dangana, ba abu ne wanda ni kaɗai zan iya magana kai ba. In akwai muna da dalilin da za mu iya mu hukunta wanda ya kamata a hukunta su.
Wani zai ce wannan bincike da za ku yi, ba ku ganin cewa gagarumin abu ne a ce za ku binciki ƙasa kamar Amurka?
Ba wai za mu binciki Amurka ba fa.
Amma binciken ayyukan hukumar da take Amurka.
Su ma Amurka da kansa suna bincikan su. So kaga ya zo mana da sauƙi.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan. To game da wannan batu ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci ciki har da Boko Haram. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da nata binciken kan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To gobe Juma'a ne da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za mu kama ku shirin ga masan shiga, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To a Ghana kuwa, ministan sadarwa wato na fasahar zamani da kere-kere a ƙasar ya umarci hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasar NCA da ta dakatar da ayyukan wasu gidajen rediyo bakwai a faɗin ƙasar. Ma'aikatar ta bayyana cewa tashoshin sun kasa sabunta izinin su a wa'adin da aka ƙayyade masu. Ga rahoton Fahad Adam.
Da yake sanar da matakin akan shafinsa na X, ministan sadarwa, fasahar zamani da kere-kere Mr. Sam George cewa ya yi ya umarci hukumar kula da sadarwa ta ƙasa da ta dakatar da watsa shirye-shiryen wasu gidajen rediyo guda bakwai gaba ɗaya saboda saɓa ƙa'idojin aiki da suka yi. Amma an bayar da umarnin rufe gidan rediyon Guma FM da ke Baku ba tare da ɓata lokaci ba ne sakamakon ƙorafin da hukumar tsaro ta yankin gabas REGSEC ta yi kan matsalar tsaron ƙasa dangane da tashar rediyon. Yayin da wasu ke ganin wannan mataki zai tsaftace harkokin tafiyar da gidajen rediyo a ƙasar ta Ghana, wasu kuma na ganin ya kamata ne a fara yi musu gargaɗi kafin a rufe gidajen rediyon. Mahmud Abdulmumin wani ɗan jarida ne kuma masani akan harkokin sadarwa.
Ni a ra'ayina dai ban gan ya dace a ce kai tsaye an tashi ana rufe a waton tashoshin rediyo ba ko gidajen rediyo ba, saboda irin amfani da muke samu a cikinta. Da daman sungan da aka rufe ga kuma community radio ne, kuma community radio aka ce ba shi cikin waton community, wallahi matsala ce. Kuma mu duka mun san the level of income generation in ka zo cikin waton birni ko kuwa a ce commercial station da kuma community radio station. Allah kawai ya san hanyoyi da suke bi su tattara kudade domin su iya su biya ma'aikata, a biya waton bills, sa'annan a yi a biya waton renewal license idan shekara ya kai. Yasa in dai kasa ya tashi ya saya kai sai ya ce na rufe station ka saboda baka iya kai kaza da kaza da kaza ba, shi yasa na rufe, wannan ba zai taimaka ma waton communities da su ma suke ƙauna a ce waton wata rana su ma sun samu gidan rediyo a cikin waton gundumominsu ko kuwa hukumominsu.
An bayar da wannan umarnin ne ƙarƙashin sashe na 13 sakin layi na 1 na dokar sadarwar lantarki.
Wanda ya baiwa hukumar ta NNCA damar soke izinin mitar gidan kowane rediyo da ya saba ƙa'idoji domin kare tsaron ƙasa da zaman lafiyar jama'a. Hukumar ta yi gargaɗin cewa za a ci gaba da sanya ido domin hana sake kafa kafafen yaɗa labarai ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta kabarin ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji abin da 'yan fansho ke cewa kan biyan su haƙoƙinsu a Najeriya. A jamhuriyar Nijar an buɗe wani zaman taro kan batun samar da tsabtataccen ruwan sha da kuma ɗaukar nauyin biyan kuɗin ruwa a makarantun boko na yankunan karkara a ƙasar. Makasudin taron, wanda gwamnati da ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha ga al'umma ke shiryawa a bisa tallafin ƙasar Switzerland, shine nazarin hanyoyin shawo kan matsalar rashin samun ruwan sha a wasu makarantun boko na yankunan karkarar. Usman Dambaji shine shugaban ƙungiyar Yamaci Ma'ila Isufu ƙarin bayani kan wannan batu.
Wannan dai shiri ne wanda ya kai shekara 3 wanda muke jagoranta a nan Nijar cikin komini musamman guda biyar tare da tallafin wasu ƙungiyoyi na Switzerland wanda ake ce ma Swiss Aid kuma da Hex Air. Yaya ne suke abin? Hex Air da ƙungiyar Swiss Aid suna kawo ma talakawa taimako saman harkar ruwan sha da tsafta. To duk inda suke ba da wannan taimakon, suke sanya ruwa a lakwal, suke sanya ruwa kuma a gidan likita. To yau duka inda suke sun sa ruwa a lakwal da gidan likita. To sai muka gani matsalar biyan kuɗin ruwan ya kawo cikas. Tunda ƙauye ba gwamnati ba ke biyan ruwa na lakwal ko na likita. Amma a maraya inda ke da kwai babban birane, gwamnati ke ɗaukar yaunin wannan biyan ruwa a lakwal ko kuma a gidan likita. Amma a ƙauye wannan abu ne wanda ake bar ma uwayen ɗiya ko kuma wani masu hannu da shuni. To abu ne wanda bai ɗorewa.
To ko akwai wata matsala da kuka gano rashin ɗaukar nauyin biyan ruwan ne daga gwamnati ya haifar da ita?
Kullum ana cire lakwal babu ruwa, ana cire gidan likita babu ruwa. To kai ga abin da zai iya wakana a gidan likita, an zo neman tsafta ko an zo aihuwa, babu ruwan da za a wanke yaro ko babu ruwan da za a wanke wani kayan aiki. Ga lakwal inda za a tara yaro musamman 1,000, 2,000, babu ruwa. Kenan bai yiwuwa a ce za a yi wani harkar tsafta ko a yi wani kayan ci gaba a cikin wani lakwal ɗin.
To kenan ina mafita ga wannan matsala?
To shi ne da ƙungiyoyin nan muka gamu mu ƙungiyar 'yan jarida masu harkar ruwa da tsafta, muka ce ya kamata mu ɗauko wani salo wanda za mu ga wane ne cancanta ya biya wannan ruwa a lakwal ko a gidan likita. Abin mamaki ko kuma abin alfahari shine goyon baya da wannan magashinan gari na yanzu da aka sa a yanzu a Nijar, duka magashin gari na ƙauye soji ne. To duka wannan goyon bayan da suka ba mu shi ke ba mu kuzari cewa a to wannan ana iya samun mahuta cikin wannan tahiya. Tunda a yanzu tahiyar da muke su suke ɗauka su je su biya ruwa a likita ko kuma a lakwal. Ke muka ce to kenan an aka samu wannan ayar doka zata ba su ƙarfin su ci gaba da wannan aiki kullum kullum, kuma duka Nijar ba ma inda suke ba, inda muke project kin ko ina Nijar ya zamanto cikin kwamitin 260 da wani abu, a ce ko ina sun ɗauki wani alƙawalin na biyan ruwa a lakwal daga likita inda suke.
Ko kuna da ƙwarin gwiwar cewa za ku yi nasarar wannan kokuwa da kuka ɗauko ta neman inganta rayuwa cikin makarantun ƙauye ta hanyar sama musu tsabtataccen ruwan sha?
Kowa ya san muhimmancin ruwa a cikin zamantakewar ɗan adam, musamman ma a makaranta ta lakwal ko a gidan likita. To kenan wannan abu ne wanda kowa ka gaya ma zai iya yarda da wannan magana kuma zai iya kawo goyon bayan shi. To shi ne muke ganin idan muka gama ƙarfi muka gama gwiwa da 'yan ƙwadago na harkar lakwal da na likita, kenan zan mu iya ciwo kan matsalar, mu gaya ma gwamnati a samu yadda aka ɗauki ayar doka zata ba ma'aikatan magajin gari na karkara su ɗauki yaunin wannan biyan ruwa a lakwal ko kuma a gidan likita.
Usman Dambaji kenan, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha a jamhuriyar Nijar. To shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya amince da wata takardar lamuni ta Naira biliyan 758 domin sauke nauyin bashin da aka daɗe ana bi na kuɗaɗen fansho na ma'aikatan tarayya a duk faɗin ƙasar.
A ƙarƙashin shirin nan na fansho na haɗakar kuɗi tsakanin ma'aikaci da wurin aikinsa. Wannan dai shine karan farko da gwamnatin tarayyar Najeriya ta jibga maƙudan kuɗi ga asusun kare tsarin na fansho a matsayin wani tanadi da zai tallafa wa kuɗaɗen fansho na ma'aikata. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bisa ga dukkan alamu, haƙa ta cimma ruwa dangane da koke-koken da tsofaffin ma'aikatan tarayya ke ta yi a kan ɗimbin basukan wasu haƙoƙinsu da suke bi shekara da shekaru. Domin kuwa an ɗau hanyar share masu hawaye, ga kuma ta bakin Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar shugaban Najeriya.
Akwai ma'aikata da suke cikin tsohon tsari na fansho da kuma waɗanda dokar gyaran fansho ta kawo abin da ake kira fansho na haɗin gwiwa da kamfanoni suke a gudanarwa, waɗanda ba sa cikin wannan tsari. To waɗannan ma'aikata yawanci su ne suka fi samun matsaloli wurin samun haƙoƙinsu, wanda kusan rabon da a samu gwamnati ta ba da wani kuɗi na kirki domin a biya ma'aikata ɗin nan tun shekara ta 2014. To wannan ya sa aka samu cunkoso da kuma wasu suka shiga halin tagayyara da sauransu. A yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ga irin wannan halin da waɗanda suka bar aiki suke ciki, shi ya sa ya amince da wannan ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin a warware wannan matsala da ta daɗe tana ciwa waɗanda suka bar aiki tuwo a ƙwarya, kuma ta daɗe tana damun hukumomin kula da fansho ɗin na ƙasa.
To yaushe ne za a fara biyan su waɗannan kuɗaɗe?
Eh, ba da wani ɓata lokaci ba, domin dama wato amincewar tasu shine babban abu mai muhimmanci. Ma'aikatar kuɗi ta ƙasa za ta yi aiki da hukumar fansho domin fitar da waɗannan kuɗaɗe tare kuma da fara biyan su waɗannan mutane.
Amma ba ka ganin hakan zai zama kamar rijiya ta ba da ruwa guga ta hana? Ma'ana an fidda kuɗaɗen nan amma isassu ga waɗanda ya kamata a biya abin ya zama da tsaiko.
Na tabbata ba zai ɗauki wani lokaci kamar yadda wataƙila da kake tunani ba.
Malam Muhammadu Mamman, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu karɓar fensho na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce wannan abin farin ciki ne ga ɗaukacin 'yan fensho na tarayya, sai dai kuma suna fata a biya su haƙoƙin nasu a dunƙule, kar a yi masu biyan bashin daddawar mutanen ƙauye, wato a biya wani bashin amma kuma a ɗauki wani.
Kuɗaɗen da shugaban ƙasa ya ware zai ba mu, mun yi farin ciki matuƙa gaya. Sai dai roƙo da muke da shi na irin yadda za a kasafta waɗannan kuɗaɗen, tunda kuɗaɗen kashi-kashi ne, suna da yawa, na underpayment, wato ragin kuɗin biyan fensho, da kuma su palliative, da kuma ƙarin da Tinubu ya yi, sauran arniyoyi na percentages da muke bi, a haɗa a biya mu a dunkule domin su yi mana amfani. Don jama'a duk sun zaƙu, sun yi farin ciki da jin labarin, amma kuma yanzu na zuba ido suna duban hanya a biya mu gabaki ɗaya. Ta yi mana irin biyar da aka saba yi mana na a dinga yankewa.
Shi ma dai wannan kiran ana fata an yi shi a gaban 'yan amin domin kwalliyar waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ware ta biya kuɗin sabulu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta buƙaci shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya bayyana gabanta domin bayani kan jinkirin gudanar da zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisu da suka mutu ko kuma suka bar kujerar.
Yanzu akwai inda Allah ya musu rasuwa da wanda suka bar kujerar ya kai watanni har zuwa 5. Bai kamata a ce dukanmu muna zama a majalisa muna representing al'umman mazaɓanmu, su kuma wa'annan ba a jin muryar nasu. So shi yasa na ga ya dace mu kira hukumar zaɓe ta zo ta mana bayani menene dalilin wannan jinkirin, saboda abin da dokan kasa ta ce kwana 30 ne.
To sai ku tara a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Yau ce ranar adalci tsakanin al'umma da ake gudanarwa da 20 ga watan Fabrairu. Rana ce da aka ware duk shekara domin ƙarfafa ƙoƙarin yaƙi da talauci da yaƙi da wariya da sauran nau'ukan rashin adalci tsakanin al'umma. Albarkacin wannan rana na tattauna da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya.
Wannan rana ce da a duk duniya aka keɓe ta domin mayar da hankali akan tabbatar da adalci a tsakanin al'umma da kuma tabbatar da cewa a rayuwar yau da gobe ana kyautatawa mutane da rage talauci da rage zalunci da kuma tabbatar da cewa an rage cin zarafin mata, sannan kuma da tabbatar da cewa ana kula da yara ƙanana, sannan a tabbatar da an rage gibi na bambancin rayuwa.
Tsakanin masu shi da marasa shi, wato talakawa da masu arziki da masu kuɗi. Wannan rana ce da aka ware ta domin mu duba irin girman zaluncin da yake faruwa a cikin al'umma, a sami yadda za a yi a shawo kansa, a tabbatar da cewa aƙalla akwai adalci, akwai kwatanta gaskiya da kuma tabbatar da cewa babu wanda yake rayuwa a cikin danniya da zalunci a yau.
To me binciken ku ya gano kan girman matsalar rashin adalci a tsakanin al'umma musamman a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka?
To, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina yawan mutanen da suke cikin talauci a duniya. Kuma wannan rana ta fi mai da hankali akan batun talauci domin babu zaluncin da ya wuce talauci. Don haka wannan matsala ce babba, kuma mu muna ganin cewa irin waɗannan ranaku ya kamata a yi amfani da su a duba a ga ta yaya za a yi a sauƙaƙa wa mutane rayuwa, domin idan har mafi yawan mutane suna rayuwa a cikin baƙin talauci, to waɗanda suke da shi ma 'yan ƙalilan ɗin ba za su ji daɗin rayuwarsu ba. Sannan akwai matsalar tsarin shari'a wanda yake mutane suna jin akan cewa a yau idan baka da kuɗi ba za ka iya zuwa wajen 'yan sanda ba, idan baka da kuɗi ba za ka iya zuwa kotu ba. Wannan shine zallar zalunci, kuma wannan shine babbar matsala da take kawo mana rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya.
To wane tsari ne na samun adalci da daidaito a Najeriya kuke ganin ya kamata a bi?
To a gaskiya na farko abin da ya kamata a fi mai da hankali a kai shine a tsaya a gaya za a yi a rage talauci, kuma ba wai magana ce ta raba wa mutane shinkafa ko kuma a je ana yaudara ana cewa an kashe kaza alhali ba aka kashe ba, ko kuma kuɗin sun faɗa aljihun wasu 'yan tsirarin mutane. Kamata ya yi talaucin nan a gane akan cewa babu wani bala'i da ya kai shi. To kuma wurin yaƙi da talaucin sai kuma ka ga cin hanci da rashawa da rashin gaskiya ya fi shiga cikinsa fiye da komai. To wannan abun takaici ne, dole ne hukumomi su mai da hankali akan yaƙi da talaucin nan a rage shi. Domin idan har ya ci gaba da ƙaruwa ya ci gaba da ƙaruwa ya zama da cewa kashi ko 80 ko 70 ko fiye da haka na mutanen ƙasa suna rayuwa a cikin talauci mai tsanani da zalunci, za a ci gaba da kwan gaba kwan baya ne ba tare da an samu wani ci gaba ba dole.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
An samu sauran hudun da za su shiga zagayen 'yan 16 Champions League, inda Real Madrid ta yi waje da Manchester City da cin 6-3 gida da waje. A jiya Real Madrid ta dura 3-1 a ragar City a Spaniya, kuma Kylian Mbappe ne ya ci uku rigis. City ta yi rashin nasara 3-2 a makon jiya Etihad. An tashi wasa ba ci a jiya tsakanin Borussia Dortmund da Sporting. Ƙungiyar Jamus ta kai bantanta da cin 3-0. Paris Saint-Germain kuwa dura 7-0 ta a ragar Brest. Wasan ƙungiyoyin Faransa da ta kai zagayen 'yan 16 cikin ruwan sanyi da cin ƙwallo 10-0 gida da waje. Karawa PSV da Juventus sai da aka kai ruwa rana, ƙungiyar Netherlands ta yi nasara 2-1 a minti na 90. Daga na aka yi ƙarin lokaci sai ta ƙara ɗaya a raga aka tashi 3-1, ta kai zagayen wasa na biyu da cin 4-3 kenan. Ƙungiyoyin da suka fara kaiwa zagaye na biyu a bana kai tsaye a Champions League sun hada da Arsenal da Aston Villa da Atletico Madrid da Barcelona da Inter Milan da Leverkusen da Lille da kuma Liverpool. Sai a gobe Juma'a ne za a raba jadawalin ƙungiyoyin 16, za kuma fara wasannin zagaye na biyu daga makon farko a watan gobe. Yau ne za a karkare wasa na biyu a neman gurbin ci gaba da wasannin zagaye na biyu a gasar zakarun Turai amma ta Europa League wadda za a yi kara a huɗu. Daga ciki AS da Union Saint Gilloise, Anderlecht da Fenerbahce da na Bodo da 20. Haka dai a yammacin nan Galatasaray za ta yi wa Eze masauki Folzin da Fransaro Real Sociedad da Midtjylland da na Roma da FC Porto. Yan saura maki 8 tsakanin Liverpool da Arsenal a teburin Premier League. A jiya Liverpool ta tashi 2-2 da Aston Villa a Villa Park, wasan da ya kamata su kara cikin watan gobe. Ranar Lahadi Liverpool za ta je Manchester City a Premier League, wadda Real Madrid ta fitar da ita a Champions League a jiya. Daga ƙarshen shirin, Sunshine Stars da Kano Pillars sun tashi wasa jiya kunnen doki 1-1 a wasan mako na 22 a gasar Premier ta Najeriya. Da wannan sakamakon Pillars ta koma ta shirin teburi da maki 36 bayan karawan mako na 25. Ita kuwa Sunshine Stars tana ta 17 a kasan teburi da maki 28 a babbar gasar ta mola ta Najeriya.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya, Lawal Nuhu Suleiman ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.